Hadisin mu na gaba ya ce an kila kuma shi an na ƙarshe ko? An karɓo shi daga Abu Hurairah, yarda Allah tabbata gare shi. Annin Nabi sallallahu alaihi wasallam, shi kuma Abu Hurairah ya karɓo daga Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Anna rajulan, cewa wani mutum, kana yabi'ul khamr, ya zo yana sayar da giya. Al-khamru, innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytan fajtanibu la'allakum tuflihun. Khamru, to ko ta zan khamru ita giyat, ko kuma ta zan khamru mai ma'anar tsime, domin Laraba duk abin da an ka tsima tsima suna kiransa khamru. Ina fatar kun fahimta. Kowane ka fassara ga wannan hadisin zai fassaru, kuma kowanne zai ba da ma'ana. Bari mu jiya. Anna rajulan, cewa wani mutum, kana yabi'ul khamr, ya zan yana sayar da giya, fi safinatin lahu, cikin jirgin ruwa nashi. Mutum ne yake da jirgin ruwa, kaga ya nuna garin su kenan akwai teku. Yana da jirgin ruwa, yana ɗaukan mutane. To kuma bayan fitin da yake yi, kuma sai ya sa ayo mai giya da gida, ko giya ko tsime, kamar a ce soɓo misali, ko kunun aya, ko dage, me dage, me dage, wa abin sha ne can dangiya da ake yi ne ko tumin dangiya ne. To anna rajulan, cewa wani mutum, kana yabi'ul khamr, ya zan yana sayar da giya, fi safinatin lahu, cikin jirgin ruwa nai. Kaga in zai tafiya wurin fito sai ya sa mata ta tayo mai giya, sai ya zo waɗanda yake ɗauka kuma sai ya sayar mu. Kaga sana'a ta zama biyu kenan ko. Wa ma'ahu qirdun, yana da biri tare da shi, fi safina, cikin jirgin ruwa yana da biri. To ku tsaya ku ji, biri zai yi jihadi, biri sarkin ɓanna. To ya biri zai yi gyara. Wa ma'ahu qirdun, tare da shi akwai biri, fi safina, cikin jirgin ruwan, yana da biri cikin jirgin ruwan. Wa kana yashubul khamr bil ma, yazan yana garwaye giyar da ruwan. In an kai mai giya, ko wace salka sai a sa rabin salka, sai ya ɗebo ruwa ya ci ya tunfaye da su. In mun ɗauka giya, in kuma tsime ne, ko wace salka ta tsime sai a cika rabin salka, sai ya ɗebi ruwa, ordinary ruwa, sai ya zuba ma tsimen. Muna tare? Ashe biri na kallo nai wannan yaudarar da yake yi. To fa akhadha al-qirdu, bayan ya gama sayar da giya duka ya tara kuɗi, sai ya samu jaka kama pos alabai, ya samu jaka, shine keys, jaka, sai ya saka kuɗin. Ko kuɗin nan da ya sai da giyan nan da ya algushu, kaga ya haɗa giya ko tsime da ruwa, rabin salka giya, rabi ruwa. Ina fatar kun fahimta. Ashe biri na kallo nai. To sai da biri ya bari ya gama kasuwancin duka, ya tara kuɗi cikin jaka, fa akhadha al-qirdul kisa, sai biri ya zo ya ɗauke jakan nan inda kuɗi suke. Fasa idan zarwa, sai ya taka tsoro ruwa tudu na jirgin ƙasa, na jirgin ruwa. Kasan jirgin ruwa ana sa mai wani icce mai tsawo a tokare shi sama, sai a sa tuta can ƙarshen iccen. To wannan iccen, sai birin nan kawai sai ya ɗauki jakar, sai ya tai can tsoro ruwa. Kaga mutumin bai iya biya ce tunda bai iya hawan iccen. Mun fahimta? To shine fasa idan zarwa, sai biri ya ɗauki jakar ta kuɗin nan da ya sayar da giya, sai ya taka tsoro ruwa iccen nan da a tsakiyar jirgin ruwa. Wafa ta halkisa, da ya tai can sama shi birin, sai ya buɗe jakar. Faja'ala, sai ya shiga, ya akhudhu dinaran, sai ya ɗauko dinari guda cikin jakar, fa yulqiyahu fi safina, sai ya kaɗo shi cikin jirgin ruwa. Wa dinarin, ya ɗauki dinari guda, fil bahri, ya kaɗa cikin teku. Kun fahimci abin da biri yake? Biri ya lura kowace salka ta giya, rabin salka a giya, rabi ya cika da ruwa. Kaga yanzu kenan rabin kuɗi an nashi ko? To biri zai yi jihadi, zai yi faɗa da azzalumi. Yau biri ba ɓanna zai yi ba, zai yi gyara. Sai biri ya ɗauki jakar, sai ya haye can sama, sai ya buɗe jakar, sai ya ɗauki dinari guda, sai ya jeho mai cikin jirgin ruwa. Kaga shine nashi. Sai ya ɗauki dinari guda, sai ya jefa cikin teku.
Ya ɗauki dinari guda ya jeho mai cikin jirgin ruwa, ya ɗauki dinari guda ya jefa cikin teku, sai da kuɗin sun haƙare sakatin saf. Kaga ya rabi an nashi, rabi ya jefa cikin teku. Eh? Hatta ja'alahu nisfaini, sai da ya sanya kuɗin nan kashi biyu. Rabi ya jeho ma mai giya cikin jirgin ruwa nai, rabi ya zuba cikin teku. Warawahul Baihaqi aidan, Baihaqi ma ya ruwaito wannan hadisin. Sai Imam al-Munzir ya ce wala a'lamu fi ruwatihi majruhan, cikin marwaita wannan hadisin ban san mutum guda da an ka mikanta ba, ba wanda an ka soka ba, wanda malaman jarh wa ta'dil sun kai suka gare shi. Haka yake, wannan hadisi hadisi ne sahihi kan tagarya. Kaga ya tabbata. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. To kudiba wasa biri yayi wannan aiki, Allah tabaraka wa ta'ala, don a karantar da mai algushu cewa abin da yake yi haramun ne. Eh? Warwaya anil Hasan, an ruwaito wannan hadisin daga Hasan al-Basri mursala, hadisi mursal. To shi ma wannan mursal ga ka'idar mursal me ya kamata ya zama? Da ifi, sai an ka ce mai sahihul lagairi. Don me an ka sahaha shi? Saboda wancan zai yi mai shaida na farko, riwaya farko za ta yi mai shaida wanda sahihi ne, sai an ka ce mai sahihul lagairi. Ina fatar kun fahimta. Wa fi riwayatin lil Baihaqi, cikin wata riwaya ta Imam al Baihaqi, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce la tashubbul labana, kada ku garwaya nono lil bai'i in dai domin sayarwa ne. Da me ake garwaya nono? Da ruwa. Kada ku garwaya nono da ruwa lil bai'i domin sayarwa, amma in don amfanin gida ne wannan babu laifi. Ku zuba ma nono ruwa ku rage mai kauri sai ku sha. Amma in kasuwa za a kaiwa to haramun ne yin haka na algushin. Sai dai wannan riwayan munkara ce. Thumma zakara hadith al-muhaffala, sannan sai annabi ya ambaci hadisin dabbar da an kawa tahfil. Me tahfil? Nau'i ne na yaudara shi ma. In kana son ka sayar da dabba, kamar misali saniyarka kana son ka sayar da ita, ba ha ganin kila wani zai saye ta ne saboda nono, saboda ya rinka tatsa. To kamar gobe hake son ka kai ta kasuwa, yau tun da safe sai ka biɗi wani abu ka ɗaure hantsarta, ba a tatsatta ko da tana da ɗa ba zai sha ba. Kaga sai ta yi ne ta kwana, kaga ba a tace ta ba, kaga nono ya taru ko? To gobe in za ka kai ta kasuwa sai ka banye zarin da ka ɗaure hantsa. In ka zo, wanda zai sayanta, wanda ya zo zai sayi, in dai zai sayi ne domin nono, da ya twatsa ba sai ya ga nono bulbulbul ba alhali. To shine muhaffala, shine tahfil. Kamar nau'i ne na tasiriya, da shi da tasiriya duk guda ne. Ko a ɗaure hantsar dabba, ko a samu wani haki wanda ke sa zuban nono a bata ta ci, ko a bata wani magani wanda ke sa zuban nono. Wannan duka ana kira ne tahfil ko tasiriya. To wane hukunci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wanda ya zo sayar da dabba ya mata wannan mene ba yaudara ba ne? To wanda yayi irin wannan da yaudara, in ka sai dabbat kwana biyu sai ka ga nonon ya ɗauke, ni manzon Allah ya ce an baka zaɓi, ko ka riƙe ta ka bar shi da Allah, ko kuma ka maidan mai ka amshi kuɗinka. To maimakon nonon da ka twatsa, kila ta yi kwana 2 ko kwana 3 ko sati guda gare kana shan nono, sai annabi ya ce ka maidan mai sa'i guda na dabino, amma dai ya baka kuɗinka. Kaga ashe wannan na nuna sanda duk yaudara ta shiga ga kasuwanci ko ga aure, ya halatta a buɗe sai a mayar da kuɗi. Ina fatar kun fahimta. To thumma qala, sannan ya ce mausulan, mausuli ne bil hadith da hadisi, ya ce ala ku saurara, manzo Allah ya ce ku saurara. Wa inna rajulan, lalle wani mutumin man kana qablakum, daga wayan kasance gabanin ku cikin mutanen da an kai cikin bani Isra'ila kenan, jalaba khamran, ya ɗauko giya ila qaryatin, zuwa ga wata alƙarya. Fashabaha bil ma'i, giyar ga sai ya garwaya ta da ruwa, sai ya ɗebi ruwa ya zuba. Kaga algushi kenan ko? Fa afa, sai ya ninka ta afa ninki, kila rabin salka a giya, rabi ya ci isuwa da ruwa. Fashira kirjan, to dama ya sai biri, tare da birin yake. Farki bal bahar, sai mutumin ga ya hau teku tare da birin nan. Hatta idza lajjaja fihi, sai da ya kai tsakiyar teku, alhamallahu alqirda, sai Allah ya cusa ma birin ko ya same tunani surata da nanira, jaka wanda shi wannan mai sai da giya ya sa kuɗin giya, an sai da giya ya sa cikin jakka, to sai Allah ya cusa ma biri ya ɗauki jakkan nan.
Da ya ɗauki jikka, fa akhadha, sai ya ɗauke ta, fasa idan daƙal, sai ya taka daƙal, shine icce wanda ake tokarewa tsakiyar jirgin ruwa, sai can sama ne a sa mai tuta. Sai ɗaya da ya ɗauki jikkan nan ta kuɗi, fasa idan daƙal, sai ya taka, shi birin ya taka wannan iccen. Fa fataha sura, da ya kai can sama inda shi mai jirgin bai iya zuwa, mai giyar bai iya zuwa, da sai ya birin sai ya buɗe jakar. Wa sahibuha yanzuru ilaihi, mai jakkai yana kallo nai. Eh, fa akhadha dinaran, sai biri ya ɗauku dinari guda, farama bihi fil bahri, ya jiha cikin teku. Wa dinaran fi safina, ya ɗauku dinari guda ya jiha cikin jirgin ruwa. Hatta qasamaha, sai da ya raba kuɗin nan nisfai na kashi biyu, ya zuba rabi cikin teku, ya zubo mai rabi cikin jirgi ne na ruwa. Kaga Allah ya sa shi ya haka nan ko? Allah ya mai yawa biri ilhama ya haka nan. To sai malamai, wannan hadisi kuma sahihun ne ligairi. To ina ganin nan za mu tsayi ko? Me wannan hadisin ke karantar da mu? Cewa ashe cuɗanya duk wani abu wanda ba nau'i guda ba, duk da yake giya ta, kaga giya haramun ce ko? Amma duk da haka, duk da yake giya ta wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya haramta sayarwa, ya haramta sha, ya haramta kasuwanci da ita. Amma kaga da yake ya saba ma Allah, yayi algushu, sai Allah tabaraka wa ta'ala ya zo mai biri, ya zo ya mai hukunci. Tun da rabin salka giya, rabi ya sa ruwa, to biri ya ƙyale sai da ya ƙara sayarwa, sai ya ɗauki jikan, sai ya ɗebi rabin kuɗi ya zuba cikin teku, ya ban mai rabi, su an nashi. To in ya zanga giya ma Allah ya sa biri yayi haka, ina ga wanda ya sayar da abin sha na halal ko abinci na halal yayi algushu? Kaga min babu aula. Ina fatar kun fahimta. Wannan na nuna mana algushu ga komi haramun ne. Sannan sanda duk an kasa yaudara ko cin amana ko ha'inci, to wannan an yi haramun, kuma yana zama sababbiya a walwale ciniki. Abinda na faɗi daidai, Allah shi bani lada da ni da ku da kun ka saurara. Inda kuskure ya afku, Allah shafe mini, ya shafe cikin zukatan. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.